Da wanda suke akan kadami na wato ainihin tasowa yanzu su kula ƙwarai ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin abokinsa ne, da haka ɗayan ku ya tsaya duba ya ga wane ne abokinsa. To bayan wannan, tunda an ce za a yi ɗauraya, to kuma ita ɗauraya in ba gama wanki ba ya za a yi ta? Abin da ya kamata. To shi kenan, sai wato idan muka koma Alƙur'ani kaɗan, za mu ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi gudunmawar samari a cikin Ƙur'ani. Ƙur'ani ya cika da wannan maganar. Kamar yadda muka fara magana akan irin hidima da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Lokacin da Annabi Ibrahim yana matashi, ya taso da fidira ta musulunci, lokacin da aka fita ba ya ɗauki abin nan ya sassara gumaka ba, lokacin yana matashi, qalu samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Yana matashi amma yana kishin addinin Allah subhanahu wataala, ba amma ba shi manzancin ba baki da. Ka duba innahum fityatun amanu bi rabbihim, ashabul kahf, ashabul kahf. Al-Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin faɗin Allah fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumi ala khawfi min fir'aun wa mala'ihim an yaftinahum, ya ce wa haula'i humush shabab. Wanda suka yi imani, Allah ya ce babu wanda suka yi imani da Annabi Musa sai ƴan wasu zuriya kaɗan, ƴan mutane kaɗan daga cikin mutanensa, saboda tsoron Fir'auna da mutanensa don kasi musu azaba. Ibn Kathir ya ce wannan su ne matasa. Ka duba Annabi Ibrahim yana gina ɗakin Ka'aba, amma yana umartar ɗansa matashi ya taya shi. Ina ƴaƴa suke dangane da ayyukan da mahaifansu suke guje musu? Sai mu duba wannan. Ka duba yadda yake mai tarbiyya da ladabi ga mahaifansa. Ya bunayya, wato a cikin suratul Safat da Allah yake faɗa, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar. Ya sallama mahaifinsa, ya sallama wa wato ainihin Allah subhanahu wataala. Irin waɗannan misalan suna nan da yawa. Ka duba wanda suka taimaki Annabi Yusuf, wanda yake tare da su, wa qala li fityani, wajen gudanar da mulki inda za a yi gaskiya to sai an samu samari wanda suke masu amana da sauransu a ɗora su akai. Matasa ne duk suka yi wannan. Ka duba ashabul ukhdud da Allah ya faɗa, qutil ashabul ukhdud. Wane ne ya wannan aikin hasu ya zama sun taɓe, ya tsaya ya tsaye da kalmar Allah? Matashi ne, yaro ƙarami. Ga hadisi na ingantacce. Da haka duk sai mun dawo wannan ruɗin da muke ciki na yanzu da tsananin san duniya, sai mutum ya yi kuɗi nan da nan. Wannan yana cikin abin da ya kawo mana musiba mai waya. Ya za a samu abin da za a kashe bankin sai zama da kuɗi kaza, har ta kai mutane su kai rakiya ka la ilimin wala duniya, ba za ka samu komai ba. Da haka yan uwa, sai kuma mu ribaci rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik, samartaka kafin ka girma. Da haka duk wa'annan sai mun amsa kiran Allah, mun ji cewa mu musulmai ne kuma za mu yi rayuwa ne ta musulunci, za mu tafi a doron addini. Istajibu li rabbikum min qabli an ya'ti yawmun la maradda lahu min Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Duk wannan kira ne na Allah subhanahu wataala. Da haka ina kira zuwa ga 'yan uwana wanda suke a daidai irin wannan lokacin, ya kamata mu san me muke ciki. Duniya da ta rikice ta cakuɗe, mutum ya san me yake ciki. Akwai al'amura a gabanka, akwai mutuwa, akwai kabari, kuma Allah zai tsaye da kai tambaye ka. Da haka ba zan cika mu da surutu ba. Ya kamata mu saka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, musamman mu da muke matasan nan, a idanuwanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla la ya'jabu min ash-shabbi laysat lahu sabwa. Allah, wani saurayi yana burge Ubangiji, saurayin da ya taso daidai lokacin samartakarsa bai fanɗare ba, laysat lahu sabwa, ba shi da fanɗara. Daidai lokacin da abokai suke ja, iyaye suna ja, shi sai ya nutsu ya bi Allah. Shabun na shafi ibadatillah. Da haka maganganun suna da yawa, wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya maɗaukakin sarki ya yafe mana. Iyayenmu kuma Allah ya gafarta musu, wanda suke nan da ransu in ta su zo Allah ya sa cika da imani.
Mu ma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shi kuma ɗan uwa Malam Muhammad da za a yi wannan biki, Allah ya sa a yi cikin nasara, Allah ya sa abokiyar zama ce ta alkhairi, Allah ya ba su zaman wato ainihin alheri, Allah ya haɗa tsakaninsu, ya tabbatar da alheri, ya ba su zuriya ta gari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka wa malaman da alkhairi. Malam Abba ya yi mana ishara da kuma wasiya cewa a waɗannan shekarun na samartaka mu tashi mu ilimi na addini. Wa man lam yadhuq murra ta'allumi sa'atan fa yaqinuhu fil mushkilati zununu. Wa man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbiru arba'an li wafatihi. Duk wanda bai mori waɗannan shekarun wajen neman ilimin addini ba, to in an gan shi dai a mai kabbara da ake ga guda huɗu ya mutu, in ji Zarnuji mai ta'alimin muta'allim. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi ƴan uwa. Allah ta'ala ya rubuta mu cikin waɗanda suka zauna a ɗakin Allah ya tuluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Allah ta'ala ya saukar mana da ni'ima da mala'ikun da suke tare da ni'imar da ya alƙawarta saukar waɗanda suka haɗu a ɗakunansa suna saurarar wa'azi da saƙon addinin musulunci. A ƙarshe a cikin minti ɗaya zan gabatar da shugaban wannan makarantar tamu mai albarka, jagoranmu, ɗaya daga cikin matasan ɗaliban ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta wannan yankin kuma wannan unguwar mai albarka da su, ɗan uwa Malam Muhammad Nuruddin Ibrahim Sani. Da yawa sun fi saninsa a likita ko mai harkar magunguna, amma malami ne, da ma'anar kalmar malami ne. Ba za mu tsarkake shi a gurin Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da yawa da yawa. Muna fatan ya zama wani alami abin koyi, musamman ga matasa tsare ku da suke tasowa, don a ci gaba da fitar da al'umma mai tsafta, mai kuma ruhin addini, mai kyakkyawar tarbiyya, domin tsaftace unguwar da al'ummar gaba ɗayanta. Iyayen da suke tafiya, waɗannan matasan da suke tasowa su ne shugabanni, su ne iyayen gobe. Gashi nan matasan su ne suke ta aure, gobe su ne za su zama iyaye. To in sun zama iyaye, to ragamar tarbiyyar al'ummar unguwar kacokan yana hannunsu. Idan yanzu a sharaɗa kayi abin da ba daidai ba, wani babban mutum ya maka faɗa, yau an kai halin inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wani abun ma idan ana yi ba wani dattijo da ake jin kunyarsa, wanda wannan musiba ce da take fuskantar al'umma. Zan kira Malam Muhammad Nuruddin Ibrahim Nuruddin Al-Haythami namu na sharaɗa don ya mana bayanin godiya ya kuma isar da saƙon wannan makaranta ta mai albarka a cikin minti ɗaya. Tafaddal ya shaykh.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai zan fara da hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Abin da malam ya faɗa gaskiya ba haka yake ba. An yi wa'azi akan tarbiyya kuma zan zo zan ruguza ta. To sai dai ina neman afuwa a yafe min. Malam, kamar yadda aka tsara zama, dan dai umarni ne da zama, amma ba abin da zan iya faɗa a gaban waɗannan kibar malamai namu na wannan gari namu, wannan unguwa tamu mai albarka. Akwai hadisi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, yake cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abin alkhairi to ku saka masa. To abin da zan faɗa kenan, malamai da suka zo suka yi mana wannan abin a saka musu. Annabi ya ce idan ba ku samu abin da za ku saka masa ba, to ku yi masa addu'a har sai ya ji ya gamsu a ransa. To muna addu'a waɗannan malamai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensu, ya sanya ma rayuwarsu albarka. Sannan a gurguje saƙonmu na wannan makaranta, muna addu'a da ainihin wasu muhimman mutane waɗanda kullum mana musu addu'a. Na farko akwai gininmu da aka yi mana saman wannan masallaci, wanda ya ginin nan ya yi ne fi sabilillahi, kamar da Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. To ya ɓoye tsakani da Allah, dan ko godiya ma cewa ya baya buƙata a ji masa, yayi ne sadaqatu jariya zuwa ga ainihin matarsa da ta rasu. Malakon Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan sadaqatu jariya, ya ji kanta da rahama, ya jaddada rahama a kabarinta.
Sannan ba za mu manta ba ga ainihin marigayi Alhaji, marigayi tsohon sarkin Turkin jihar Kano. Wannan guri da muke zaune guri ne wanda ya bada shi ake amfanuwa ga wannan al'umma ta wannan nahiya tamu. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ma ya masa rahama. Sannan ba zan manta da ainihin sarkinmu ba kuma uba namu, wanda wannan wuta da ake sha da haske da ake sha ɗalibai suna karatun Alƙur'ani a yi sallah, duk muna sha ne daga ainihin taskarsa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka masa alkhairi, ya ƙara ma dukiya albarka. Sannan abu na gaba, wannan makaranta kamar da aka yi wa'azi haka an faɗi munasabar wa'azi ɗaya daga aure ko na ainihin mataimakin shugaban wannan makaranta Muhammad Khalil. Insha Allah gobe muna gayyata al'umma musulmai baki ɗaya, akwai wani gagarumin wa'azin da za a yi a ainihin majalisi ko mu'assasa ta ainihin babban shehin malaminmu a Dr. Muhammad Fasihu Gwani ɗan birni insha Allah. Amma shi ba nan zai zo ba, gaba ɗaya za mu ɗunguma mu je mana shi ma nasa nasihohi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi, da waɗanda suka zo da waɗanda za su kalle mu ma, kowa mu ne masa addu'a, mu ne masa fatan alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malaman mu Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa
Allah ya saka da alkhairi. Kun ji aikin malamai da ya saidan islamiyya a lokacin da al'ummar mu idan bukukuwa sun zo aka fi karkatar da ra'ayi zuwa ga abubuwa na sharholiya, su kuma ya saidan islamiyya sai suke amfani da waɗannan damammakin wanda sunna ce ta magabata tun daga sabon Annabi sallam wajen shirya bitoci na ilimi da wa'azuzzuka irin waɗannan dan a faɗakar da al'umma dangane da wata matsala. Idan ba a manta ba, wannan shine zama na biyu. Mun yi zama na farko da Malama Fatima ta zo ta yi wa 'yan uwa mata na wannan gari na Sharɗa mai albarka muhadara mai matuƙar muhimmanci. Yau kuma Allah ta'ala ya sa fatsar mu ta kama waɗannan manyan, ba zan ce kifaye ba, manyan malamai waɗanda mustaqbal ne da muke kallon su insha Allah ga addinin musulunci da kuma da'awar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na mai albarka. Gobe insha Allah za mu kasance tare da sarkin makaranta Alƙur'ani gwani, wane gwanin ma ciki falshaku. Insha Allah za mu ɗunguma mu tafi har markazinsa mai albarka, za mu je mu saurari gwalagwalan bayanai na ilimi. Malam ya ce ma maudu'in da za a tattauna sai in ka je sannan za ka ji. Muna godiya ga iyayenmu masu Alhaji Isa Faki da sauran waɗanda suka kasance tare da mu suka sharrafa mu, Allah ya saka da alkhairi. Ƙungiyar 'yan sintiri na unguwa, su ma 'yan bijilanti suna tare da mu a waɗannan kwanakin gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Malaman mu Allah mai da su gida lafiya, waɗanda suka zo daga nesa su ma Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah ya amintar da mu daga dukkan sharri. Wannan unguwa ta Sharaɗa Allah ya ƙara mata albarka, Allah ta'ala ya ji kan iyayenta da suka rasu, ya tsare ta daga fitintunu na zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah za a yi kiran sallah yanzu kuma sai a tada sallah ba tare da ɓata lokaci.